Rikici ya ɓarke, an ga katin auren Murja da Hassan Makeup. Rikicin Hamdiya da gwamnan Sokoto ya nuna ba a iya wa talaka. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikicin Hamdiya da kuma gwamnan Sokoto fa ya ɗau wani sabon salo a halin yanzu, inda aka yi bayani dalla-dalla kan cewa lalle ta tabbata ba a iya wa talaka. Lalle tun bayan da 'yan ƙauyen nan suka juya wa Hamdiya Sharif baya tsakanin faɗansu da gwamnatin Sokoto, abubuwa suka ƙi daɗi, inda a shafukan sada zumunta kowane rana sai an ɗauko wannan magana, an yi wa wannan talakawa wankin babban bargo, saboda ganin cewa da Hamdiya ta tsaya musu faɗa kan a sama musu 'yanci, sannan kuma a samar musu da tsaro, amma daga ƙarshe suka saka mata da dare. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin inda aka yi wannan sharhi, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amma muna neman hukuma da neman muna haƙƙin mu gare ta da gaggawa, mai suna Hamdiya Azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita.
Ta kan tunzura mu ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki. To sai ba mu yadda ba, saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi. Mazajenmu yanzu sun samu lokaci sun yi noma fiye da wadda ba a zato ba.
Allah ya wadar naka lalace. Wasu mutane ba sa kishin kansu bare na ƴan uwansu. Maganar gaskiya kenan, farin ki babu ɓoye. Wannan is the clear example da ake cewa in ka ga wani talakan a cikin rana, ka bar, instead ka ciro shi ka saka shi a ino, ka bar shi, ka ƙara tunkuɗa shi, matsiyaci, fi sabilillahi dai kam, tsakani da Allah dai kam, saboda wani maciji ne, tsakani da Allah dai kam. Ku ba ku yi fighting na ɗaya, ku ba ku saka life na ku. Shi yasa ma maganar gaskiya ma, kafin ma ci gaba da magana na ba, nake ba wa mutane shawara masu gogorwa, dan ni na daina gogorwa. Maganar gaskiya kenan. Yawa abin da kawai na ga zai fitar da zan yi zancen gaskiya kenan. Kafin before kai wa mutane gogorwa, before ka saka life naka da na ƴan uwanka at risk, maganar gaskiya kenan, ka tabbatar da cewa wa'annan wanda kake fighting wannan worth it. Maganar gaskiya kenan. Yanzu fi sabila ku ji wani zancen banza, zancen wofi da suke yaran yayin ku ba ku fito kun yi magana ba. Ku gashi ana tauye hakkin ku, ana cin mutuncin ku, ana cin zarafin ku, ba ku fito kai kun yi magana ba. Yarinya ta zo ta daura wannan burden din gaba ɗaya, ta daura kanta, ta zo ta fito fuskanta duniya, tana muku fighting fi sabilillahi for survival, tsakanin da Allah. Amma da wannan ba za ku saka mata lokacin. Me yasa lokacin da ku take magana, lokacin da ta tara ku tana muku video, da kuka claim tana muku video ta yaudare ku da sauran, da kuka ji tana wani maganganu, me yasa ba ku karyata ta wannan lokacin ba? Me yasa ba ku karyata ta ba? Sai yanzu da kuka gari life na ta is at risk. Maganan gaskiya kenan. Instead of ku mara mata baya, ku nuna mata goyon baya da ta mun tara fighting muku ne, amma haka sai ku goya mata ba, sai ku ne zuba mata ƙasa ne ko me ake kira, akan abin da bai kai kawo ya kawo. Kuna ganin yanda wannan take magana, kusan karanta take, an bata ne tana karanta. Nawa za a baku? Shi yasa na fara ku, mu yan arewa muna da problem wallahi. Mu yan arewa mu ne problem na kanmu. Ba mu gyara kanmu ba, mu gyara zuciyoyi. Kai tsaya makaddara shi star gwamnan ku ba shi ba ne wanda na ga kwanaki bidiyon shi na yau ya gyara borehole guda 15 ko guda nawa a over how many billions of naira? Shi ne har wani wanda za ku tsaya kuna kariya ko kuma kuna wani magana wani tsakan da Allah. Ku ji wani zancen banza, wai mazajen kun je kun ana kashe ku, ana cin zarafin, ana kwashe iyalan ku, ana kwashe yayan ku, fi sabilillahi da kam. Wannan irin ni na rasa gane dan arewa wallahi tallahi, yaushe zai wayo shi te. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan na jima ban ga bidiyo ne bata mure ma kamar wannan ba wallahi tallahi. Fi sabilillahi da kai, ina amfani wannan abin? Be it mata muku ƙaryan, be it ma menene, ba abin da yake faruwa ba reality ba ne, waye bai sani ba? Ita ta fito ta nuna fuskanta a duniya fi sabilillahi da kam, duk saboda me? Saboda ku. Shi yasa za ku ga wallahi tallahi nake faɗa mutane, wata za ka ga ana mar fighting wani, ana mar wani, amma kuma kwata kwata baya gani abin ka akan abin da bai an baka 10,000 dubu, wallahi duk kuɗin da za su bashi ba za su ba mu miliyan 100 ba, ko kuma 100,000 ko miliyan 10 ba. To me ne fi sabilillahi da kam? Za ku siyar da rayuwarku, za ku siyar da mutuncin ku, za ku siyar da dignity ku akan abin da bai kai ya kawo ba. After all kuma yanzu an kashe muku bidiyon na, an tafi an bar ƙauyen ku, ba za ƙara koma ba. Ku da yan gwamnatin ba su ƙara zuwa muku ba, su da suka ba ku kuɗin. Maganar gaskiya kenan, saboda wannan biyan ku aka yi direct. Sai dai za a bar ku da ku da wannan ƴan uwan, me nake da suna, ƴan uwan naku wanda suke za su kwashe yaran ku, su kashe ku, kuma su kuna ji kuna gani ba abin da ku iya, da ku da mazajen ku ba abin da za ku yi. Maganar gaskiya kenan. Allah Ubangiji ya samu dace, shine kawai.
Ina so in yi wani misali akan wannan baiwa Allah da kuka ga na kafi. Wallahi 'yan arewar mu, na rantse da Allah, da yawan mu ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu wannan yarinya Hamdiya ɗin nan da ake magana cewa an kama ta, ka duba har an je an shirya wani planning, an ɗauko wasu mata daga ƙauye a jikin bukka, wai cewan ta yaudare su, ta ci masu kuɗi, suna neman haƙƙinsu, don an rasa yadda za a yi a kama ta da laifi. Yanzu shine aka je aka ƙirƙiro wannan sharrin aka laƙa mata. Mu wallahi tallahi 'yan arewa, har gobe har jibi, mutanenmu ba su san ciwon kansu ba.
Shi yasa ma kawai wani lokaci da ka tsaya kana kare haƙƙin talaka ko kana magana akan talaka, ƙwara kawai ka tsaya a tsarinka na siyasa kawai. Yanzu dan girman Allah, dan daraja Annabi Muhammad, wannan baiwa Allah ya kamata ku yi mata wannan ƙazahin, ku yi mata sharri irin wannan, saboda kun ga cewa an kama ta ba tare da dalili ko wani babban laifi ba. Yanzu shine aka ƙirƙiro wannan tsarin aka zo aka yi mata domin kuma a ɓata mata suna. A duk lokacin da mutum ya zo zai yi abubuwa na alkhairi sai an daƙile shi. Yanzu kaga kamar irin su wannan Umar Waida ɗinnan, su Mai Dawa ɗinnan, su je Town da suke yin wannan abun don tallafa ma al'umma. A hakan fa ganin laifinsu ake yi, ana cewa wai suna neman kuɗi ne. Shi yasa kaga ni ina da foundation, kuɗi na zan sa in yi abu, amma wallahi duk da haka shakka nake, ina jin tsoro saboda sharrin ɗan adam da sharrin kuma ɗan arewacin Najeriya. Mutanen nan da za su zo bayan Allah, mutum na fama da ciwo, masallaci ne, islamiyya ne za a gina, su fito a duniya su ce ana neman taimako. Wani ma yana da kuɗin bai san ina zai kai taimakon ba. A zo a taimaka ma al'umma a yi, daga ƙarshe a ce su ɓarayi ne. Kai jama'a, duniya babu irin sharrin da ba za a yi ma ɗan adam ba. To Allah ya sauwaƙe. Amma dai gaskiya ku canza tsari, ku ake neman ma 'yanci, amma gashi an zo an ba ku wasu 'yan kuɗi kun zo kun yi ƙarya.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici fa ya ɓarke, an ga katin aure da ya bayyana a shafukan sada zumunta na auren Murja da kuma Hassan Makeup, inda a halin yanzu al'umma da dama suka shiga zulumi kan wannan katin aure da ya bayyana. Wannan katin aure dai mutane sun ce ba su ji daɗin fitowarsa ba, saboda yadda ake ganin 'yan TikTok ɗin guda biyu su ne suka addabi tarbiyyar al'umma, Hassan Makeup Daudu, Murja Ibrahim kuma yawon banza. To daga bisani dai mutane sun ce a tabbatar da cewa an dakatar da wannan aure, saboda ba sa fata waɗannan shaɗanu biyu su yi aure, saboda idan suka tashi aihuwa za su aihowa mutane al'ummar da ba za su iya jurewa su rayuwa a cikinta ba. Wanda hakan ne saka al'umma suka ce suna jin tsoro saboda ba sa buƙatan a zo a sake yin wani abu kuma daban. Inda mutane suka ce lalle wannan aure a tabbatar an hana shi. Kamar yadda muka leƙa a comment section, wata mata ta ce in dai aka bari Hassan Makeup da Murja suka yi aure, to idan suka tashi aihuwa fa Yajuju wa Majuju za su aiho mutane zo su tashi duniya. Wanda hakan ne saka mutane da dama suka ce ba sa jin wannan daɗi. To sai dai kuma ta wani ɓangare wasu suna ganin cewa dama ba ma guje sai ba ma gujiya, kafiri sai kafira, haka zalika musulmi sai musulma. Ya kamata dai a haɗa wannan auren saboda dukansu sun cancanci juna. Dama sun jima suna faɗa, in aka musu auren wataƙila su shirya. Da sauran dai wasu maganganu da aka yi ta yi a shafukan sada zumunta wanda ya kamata ku dinga bibiya irin abubuwan da ke faruwa a cikin wannan channel namu, saboda labarun da muke kawowa latest updated ones. Dole kowa ya zauna ya tabbatar da cewa ya saurari faifan fiyafayen bidiyon mu daga farko har ƙarshe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma kafin nan ga kanun labarin kafin mu fece. Daga farko dai kun ji cewa rikicin Hamdiya da gwamnan Sokoto ya tabbatar da cewa ba a iya wa talakan Najeriya, irin yadda talakawa suka juya wa Hamdiya Sidi baya suka goyi bayan gwamnatin da take azabtar da su. Inda muke leƙa comment section muka ga irin maganganun da aka dinga yi da babu daɗin ji. To da fatan Allah shiri talakawan Najeriya. Kana kuma kun ji cewa an bankaɗo ne katin aure na Hassan Makeup da Murja Kunya, inda ake raɗe-raɗin cewa za su yi aure, amma sai dai har yanzu ba a tabbatar da bayanin auren ba. Da sauran wasu maganganu dai da ya kamata ku sani duk dai mun gaya muku. To ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, ku yi liking bidiyo, ku yi comment, ku yi share. Ku huta lafiya.